Na farko a cikin karatun da za mu yi a cikin Kitabu Tauhid, wato sharhinsa na Fathul Majid. Fathul Majid littafi ne na sharhin Kitabu Tauhid, ta'alifin Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya karɓi ayyukan da ya yi na tantance ma mutane da fito musu da karatu da ya a fili na abin da ya shafi tauhidi. Muna fatan Allah maɗaukaki ya saka masa da alkhairi, ya saka ma waɗanda suka yi sharhin littafin da alkhairi, kuma ya saka ma masu karantar da shi da alkhairi, ya saka ma duk wanda yake son ya fahimci tauhidi domin ya tsarkake Allah. Allah maɗaukaki ya haskaka masa zuciyarsa domin ya fahimci karatun. A yau insha Allahu za mu fara wannan karatu ne daga shafi na 22. Za mu tsallake duk waɗansu bayanai na malamai da suka yi a baya game da sharhin wannan littafi. Za mu shiga cikin karatu ne kai tsaye insha Allahu. Shafi na 22, farkon shafi. Malam ya ce, ƙala musannifu rahimahullahu ta'ala. Mai littafi ya ce, ya fara da cewa alhamdulillah. Menene ma'anan alhamdulillah? Ga sharhin sana a ƙasa, ya ce wa ma'anahu as-sana'u bil kalami ala al-jamil ala wajhi ta'zim. Ya ce wato jinjinawa ta furuci, wato ka jinjina ma Ubangiji subhanahu wata'ala da kalmomi masu kyau, wato ta fuskar girmamawa. Idan ka ce alhamdulillahi, wato ka ce cikakkiyar godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, godiyan da ba yi da iyaka shi kai ma Allah subhanahu wata'ala. Fa muraduhu fa mawriduhu al-lisanu wal qalbu wash shukru. Mawriduhu al-lisanu wal qalb. Ita godiya ta Allah idan ka yi ta tana fitowa daga gurare guda biyu. Na farko za a je akan harshenka ka ce Allah na gode, kuma sannan a same shi a cikin birnin zuciyarka kan lallai ne kana nufin ka gode ma Allah subhanahu wata'ala. Malai ce wa shukuru yakunu bil lisani wal janani wal arkani. Bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru. Mukan ji alhamdulillah, mukan ji ashukuru lillahi. Shi alhamdulillah, idan ka ce alhamdulillah, ka faɗa ne da harshe kuma zuciyarka ta ƙudurta. Amma ashukuru lillahi shi ma yana faɗuwa da harshe, kuma sannan wato gangan jikinka wato ya aiwatar da wannan abin da ka faɗa, wal arkani, da rukunai na jikinka, wato hannunka zai aikata wani abu a matsayin shi ne a shukuru lillahi. Yanzu misalin Allah hore maka wani abu, sai ka yagi wani abu daga cikin abin da Allah ya baka, sai ka ba mu wani, to abin da ka yi shi ne a shukuru lillahi, ka yi shi a aikace kenan. Amma shi alhamdulillahi ana yin sa da baki ne da kuma zuciya. Shi wani ba zai amfana da alhamdulillahin ka ba Amma zai amfana da a shukuru lillahi ka. Idan ka ce alhamdulillahi, idan ka ci abinci, ka kai kaɗai ne ka gamsu, kai kaɗai ka ji daɗin abincin. Saɓanin a shukuru lillahi, shi ta hanyar a yaga a bayar, shi ne a shukuru lillahi. Malam shi fa huwa ammu min alhamdi muta'alliqan. Malam shi wannan shi yafi cika, yafi haɗa ɓangarori daban-daban akan idan ka ce alhamdulillahi. Domin alhamdulillahi kai kaɗai ne ka ji amfanin ni'imar da Allah ya maka kuma ka gode ma Allah. Amma a shukuru lillahi, bayan kai ka samu ni'ima ta Allah, wani ma kuma ya samu daga wajenka ta hanyar ka cire ka bayar ɗin nan, to kaga wani ya amfana. Yasa malai yake cewa a shukuru lillahi ya fi faɗi akan alhamdulillahi. Amma kowanne a musulunci yana da bigiransa. Ana so ka tantance, ka san yadda ake aiwatar da komi. A ina ne ya kamata ka ce alhamdulillahi, a ina ne ya kamata ka aikata a shukuru lillahi. Wa akhassu sababan, kuma ya fi keɓantuwa wato da sababi. Idan aka ce sababi a nan shine dalilin da ya sa ka aiwatar da wannan abu. Samu ne kai daga Allah, kai ma sai ka yaga mu wani. Kuma Allah maka alƙawari yana cewa la in shakartum la azidannakum. Idan Allah ya baka, ka yaga ka ba mu wani, baka ci kai kaɗai ba, to Allah zai sake ƙara maka. Allah zai sake ƙara maka. Idan Allah ya baka wani abu na dukiya, sai ka dunƙule ka sa a aljihu, to a nan ka ce alhamdulillahi ne, ba nan kai kaɗai za ka ci. Ba shi ake so ka yi a nan ba. A nan abin da ake so ka yi shi ne a shukuru lillahi, ma'anan ka ci kuma ka yaga wani shi ma ya ci. Shi sa sababinsa yake a fili. Da annahu yakunu fi muqabalatin ni'ima, domin a shukuru lillahi ana yin sa ne a sakamakon wata ni'ima da Allah maɗaukaki ya maka. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Idan Allah maka wata ni'ima wanda ya kamata a ganta a fili, to a ganta ta hanyar ka taimaka ma wasu, ko ta hanyar ka yi wani abun da za a amfana, ko ta hanyar ma a gani a jikinka. To kaga wannan yana nuna shukuru lillahi. Amma abin da kai kaɗai ka san daɗinsa ko ka ji daɗinsa, ka ce alhamdulillahi, ba wanda zai amfana da wannan sai kai kaɗai. Walhamdu a'ammu sababan wa akhassu mawridan. Yace in kace alhamdu, wato shi kuma ya ƙunshi duk wani sababi, don baka ce alhamdulillahi ba sai bayan ka samu wata ni'ima, amma kuma ita khususiya ce, wato mauridan, wato wannan ni'imar za ta shafe ka ne kai kaɗai. Li'annahu yakunu fi muqabalatin ni'ima wa ghayriha, domin zai sama a sakamakon wata ni'ima da Allah maɗaukaki ya maka, wato da wani abu daban da ka amfana da shi. Kana iya cewa alhamdulillahi saboda ka samu lafiya. Yasa in ka shiga banɗaki ka fito, abin da za ka ce alhamdulillahi. Idan ka samu wato ka ci abinci ka ƙoshi, kaga za ka ce alhamdulillahi.
Abinci ya shiga, ka ƙoshi, ka ce alhamdulillahi. Gurɓataccen abinci ya fita daga jikinka, ka ce alhamdulillahi. Ashe alhamdulillahi wata ni'ima ce da ta faru a gangan jikinka da ka amfana kai kadai, za ka ce alhamdulillahi. Ashukuru lillahi kuma sakamakon wata ni'ima da ta zo maka kuma baka ci kai kadai ba, saboda haka ya zama ashukuru lillahi. Wa bainahuma umumun wa khususun, tsakanin su biyun, alhamdulillahi da ashukuru lillahi, ya ce akwai inda suke haɗuwa ya haɗe komai da komai, akwai kuma inda yake zama kai kaɗai ne a karan kanka. Wato ashukuru lillahi baya zama ga mutum ɗaya, amma alhamdulillahi shi yake zama ga mutum ɗaya. Amma wani lokaci alhamdulillahi zai haɗa maka abubuwa daban-daban na ni'imomi na Allah da suka same ka, sai ka ce alhamdulillahi. Yajtami'ani fi madda wa yanfaridu kullu wahidin an al-akhari fi madda. A wani guri suna haɗuwa. Idan Allah ya maka wata ni'ima ka ce alhamdulillahi maimakon ka ce ashukuru lillahi, wannan yayi, domin ba ka buɗe baki ka ce ashukuru lillahi, sai dai ka ce alhamdulillahi, kuma sai ka aiwatar da ashukuru lillahi. Shi ashukuru lillahi a aikace ake aikata shi, shi kuma alhamdulillahi a faɗe ake faɗinsa. Wannan kenan abinda malam ya faɗa kenan game da ma'ana alhamdulillahi. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, malamin littafi ya ci gaba da cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da 'yan ɗakinsa da sahabban shi, wato ya masa sallama. Asahu ma kila fi ma'ana salatullahi ala abdihi, mafi kyan fassara ga abin da ake cewa Allah ya yi salati ga bawansa, ma zakarahu Bukhari rahimahullahu ta'ala, abin da Imam Bukhari, Allah masa rahama, ya ce, wato ya yi fassara mai kyau, an Abi Al'aliya, wato game da Abu Al'aliya, kala ya ce salatullahi ala abdihi sana'uhu alaihi inda mala'ikati. Wannan Imam Bukhari ya yi wannan bayani ƙarƙashin ma'anar aya da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, wanda mu'mina aka ba su umarni su ma su ma Annabi salati. Allah da mala'ikunsa suna yi ma Annabi salati. Menene salatin Allah ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam? Yace sana'uhu alaihi inda mala'ika, yabonsa da yake yi a gaban mala'iku. Wannan ba karamar daraja ba ce a wajensa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da kansa ya dinga yabonsa a wajen mala'iku, ai kun san ba karamar ɗaukaka ba ce. Yanzu ko wani shugaba ne, a ce gwamna ko shugaban ƙasa, ya dinga yabon wani ma'aikacinsa misali a cikin ma'aikata, ai ba ƙaramar daraja ba ce, ai ya ɗaukaka darajar shi. Wa qarrarahu Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Qayyim shi ma ya Karrara wannan wato a cikin bayanansa. Wa nasarahu fi kitabihi Jala'ul Afham. Yana da littafi Jala'ul Afham da Bada'i'ul Fawaid, littattafai ne wanda ya kawo bayanai a ciki na ma'anar salatin Allah ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Qultu, malamin shafin, idan an ce salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ana nufin addu'a. Idan za a yi wani abu a ce ku yi wa annabi salati, to wannan salati da za ku yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama yana matsayin addu'a. Kama fil Musnad, kamar yadda cikin Musnad na Imam Ahmad, an Aliyin radiyallahu anhu marfu'an, hadisi ne marfu'i daga Ali bin Abi Talib, ya ce al mala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu. Mala'iku suna wa ɗayan ku salati muddin da ya da sallah bai tashi daga gurin ba. Me suke cewa? Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Wannan hadisi wato shine Ibn Qayyim din wato ya kawo shi, Imam Ahmad ya kawo shi marfu'i game da salatin mala'iku ga mutane. Mumini idan ya sallah yana zaune bai tashi daga gurin ba, to ba zai gushe ba, mala'iku suna masa addu'a, suna ce Allah ka gafarta masa, Allah ka masa rahama. Wannan kenan ma'anan wa sallallahu ala Muhammadin. Qawluhu wa ala alihi, inda ya ce wa ala alihi, menene ma'anan ayi ma annabi salati kuma hada da alihi? Menene ala alihi? Ai atba'uhu ala dini, mabiyansa kan addini. Ina ciki, kai ma kana ciki, ko ma kuna ciki, duk ali Muhammad ne alaihi salatu wassalam. Nasa alaihi Imam Ahmad huna, Imam Ahmad ya kawo wannan bayani haka. Wa alaihi aktharul ashab, mafi yawanci daga cikin malamai suna kan wannan fassara. Wa ala hada wa yashmilu sahaba wa ghayruhum min al-mu'minina. Idan ka ce wa ala alihi, ya hada tun daga kan sahabbai har zuwa muminai har ƙarshen duniya. Duk wani mumini idan an yi annabi salati kuma aka ce wa ala alihi, to kana cikinsu. Duk wani mumini yana cikinsu, yana cikinsu. Wannan kenan. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, da mai littafi yanzu zai fara magana akan wato shi kansa littafin. Yace Kitabu Tauhid. Me ma'anan Kitabu Tauhid? Wannan littafi da ke hannunka an kira shi da suna Kitabu Tauhid, littafi mai karantar da tauhidi. Menene ma'anan tauhidi? Wa tauhidul ya ce fi talab wal qasd. Yace tauhidi wato wajen nema, ka kaɗaita Allah wajen nema. Wa iyyaka nasta'in kenan ko? Idan zaka nema gurin Allah, to ka nema a gurinsa shi kadai. Wa iyyaka nasta'in wal qasd, kuma ka nufi Allah shi kadai. Idan za ka yi addu'a, to ka tsarkake addu'arka akan Allah shi kaɗai kake roƙo, ka yabe shi, ka jinjina masa, Kar ka gindaya masa sunan kowa, ka ce Allah ba ni don Allah, Allah ba ni don kai. Kar ka gindaya masa sunan kowa, ya zama maksudinka gaba ɗaya a wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kar ka ce Allah ba ni don wani, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko wani mumini, ko ma wane ne. Ba a yadda in za ka roƙi Allah ka gindaya masa sunan wani ba. Wannan shine tauhidi. Wa huwa tauhidul ilahiyya wal ibada. In ka haka shine ka kaɗaita Allah, shi kaɗai ka ambata, shi kaɗai ne a cikin zuciyarka, baka shigo da wani mahaluki ba komin darajar shi. Kuma haka shi kaɗai kake nufi a wajen ibada. In za ka ibada, sadaka ce, sallah ce, azumi ne, komai za ka yi, ka yi shi domin Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Qala allamatu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, babban malami Ibn Qayyim yana cewa wa amma tauhidul ladhi da'at ilayhi rusulu. Idan kana suka san tauhidi da annabawa suka zo suka kira a kai, tun daga kan Annabi Adamu alaihi salam har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da suka kira kai guda ɗaya ne, bai saba ba, la ilaha illallah. Sai dai a samu bambanci na zamani na annabin da yake wannan kira ɗin. A zamanin Annabi Nuhu alaihi salam ana cewa la ilaha illallah Nuhu rasulullah. A zamanin Annabi Musa, la ilaha illallah Musa rasulullah. A zamanin Annabi Ibrahim, la ilaha illallah Ibrahimu rasulullah. A zamanin Annabi Isa alaihi salam, la ilaha illallah Isa rasulullah. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda zai shiga musulunci zai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To kun ga tauhidi bai canza ba kenan. Tun da aka kafa duniya har a naɗe ta, tauhidi baya canzawa. Babu zamanin da aka ce Allah biyu ne, duk Allah ɗaya ake faɗa, an dai da bakin annabawa ne. Mutane suna faɗin abubuwa daban-daban, wasu ce Allah biyu, wasu ce Allah uku, wasu ce wani abu ne ma daban Allah, gashi nan dai. Amma in dai annabin Allah ne yake kiran mutane akan abauta ma Allah, to yana kiransu ne akan la ilaha illallah, babu abun cancanta da bauta illa Allah shi kadai. Wa nazalat bihi al-kutub, shine abin da littattafai ma suke magana kai. Duk littattafan da Allah ya saukar suna magana kan tauhidi, kadaita Allah shi kadai. Fa huwa nau'ani, tauhidi iri biyu ne: tauhidun fil ma'rifa wal ithbat, wa tauhidun fil talab wal qasd. Akwai tauhidi wato wajen sanin Allah da kuma tabbatar da kadaitaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma tauhidi da yake karantar da mutane wajen nema, wato da biyan buƙata. Shine la ilaha illallah.